Wasan farko kamar foundation ne na team ɗin. So da wannan muke gina team ɗin. In wani ya fita, wani ya shigo, bayan wasa ɗaya biyu sai kaga kamar ma da canji yanzu da za a yi a wannan wasan. Yawancin mutane ma suna gani, saboda ita ƙungiya ita fara, ita take sauya kanta da kanta. Ɗan wasa shi yake fita, kuma wanda zai shigo shi yake shigowa. To amma farkon samun tashin farko nan ake ta tunani a duba a ga wayanda za su iya fara jan ragaman team ɗin. Kuma wanda yake kuma ina ganin 70% of abinda, kamar kashi 70 cikin 100 abinda muke buƙata, ina ganin an samu. Amma har yanzu akwai gyararraki, akwai aiki a gaba, akwai abin nan. Ba za mu ce mun samu ƙungiya, mun samu team wanda yake abin da muke so kenan.
To, Rabi Ali, me ya faru ne a cikin fili lokacin da wasa ya canja kuma nan take nasarori suka
To, alhamdulillah, muna gode Allah da wannan nasarori da muka same ta. Dama kowa ya san yadda wasan farko yake, yadda yake da ƙalubale, tunda mu already dama ba mu team ɗinmu gaba ɗaya gaskiya mun fara abu is too early, ba mu fara da wuri ba. To, wasan farko dama yadda yake sai an sha wuya, kuma ka san mun haɗu da team ɗin da ba mu sani ba. Dole sai mun ga yadda first half ya ƙare, bayan an gama abubuwa sun faru, coaches suka zo suka ɗan yi gyararraki ga baki ɗaya, sannan muka koma, Allah ya sa muka yi dominating ɗin team ɗinmu, muka samu nasarorin da muke nema. Kuma muna gode wa Allah a cikin wannan nasarorin da muka samu, kuma shi zai ba mu ƙwarin gwiwa tafiya nasarorin wasanmu na gaba da za mu tunkari Bayelsa insha Allah. Na gode wa Allah, kuma wannan ƙwarin gwiwar da ya bani, ni na san abubuwan da za su faru a wannan shekarar Allah ne kaɗai ya sani. Don wannan shekarar na san insha Allah league ɗin nan ma mu za mu ɗauke shi.